Barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu akan abin da ya shahi Usulu Salasa ko Salasat Usul, littafi da yake magana akan asaloli guda uku. A darussan da suka gabata mun ji darasi wanda ya shahi wato Usulu Salasa da bayanan da suka biyo a matashiya ta farko. Mun yi darasi kusan wato zuwa darasi na sha wani abu. A yau insha Allah za mu ci gaba a darasi na gaba, wanda za mu tashi a magana Ibn Kathir, babban malami wato Ibn Kasir, da ya yi magana a cikin wannan babe bayan kawo ayoyi da hadisai da suka bayyana cewa Allah shi ya halittu, shi kuma yake kula da halittun shi. Shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da ke cikinsu, yake gudanar da su. To shine sai Ibn Kasir yake cewa, qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, babban malami Ibn Kasir yana cewa, Allah mishi rahama, al-khaliqu li hadhihi al-ashiya huwa al-mustahaqqu lil ibada. Yace wanda ya halicci wa'annan abubuwa da aka zano, sammai da ƙasai, dare da wuni, rana da wata, da ayoyin shi da alamomin shi, wato da kuma halittun shi, wato duk wanda ya wannan yake sarrafa duniya da abin da ke cikinta, ya halicci komai da kowa, to sai ce shi ne ya cancanta abota mishi. Al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahaqqu lil ibada, wanda ya halicci wannan abubuwa shi ya cancanta abota mishi. To wannan magana Ibnu Kasir, za mu ji cikon bayani akai. A magana ta gaba sai yake cewa, wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha, a nau'i na ibada wadda Allah umarni da ita tana da yawa, kala daban-daban ce. Don haka sai ya ce daga cikinsu ga wani nau'i, mithlul Islam, kawar abu na farko shine musulunci. Wato Allah umarci dukkanin al'umma da su miƙa wuya zuwa gare shi, su yarda su bi dokokin shi, su imani da shi. To harko mataki na harko da mutum zai shiga shine musulunci, ya musulunta kamin a tai ga wani abu, ya zan musulmi kenan. Bayan mutum ya zan musulmi, abu na biyu shine wal iman, sai ya zama mai imani. Domin daga ka musulunta kana aiki, kana ƙoƙari, kana ƙara himma, sai ka ƙara ƙwazo da kuma ƙarfin imani, haka kai mataki na imani. Domin musulunci idan ka musulunta kaɗai ba za a ce maka wato kana da mataki na imani ba, domin komi mataki-mataki ne. Ka musulunta kana da raunin imani, baka kai ƙarfin imani ba. To in ka zama mai ƙarfin imani sai ka zan cikakken wato musulmi mai imani na gari kenan. Wanda yake mataki na biyu shine al'imani, ka zama mai imani. Wal ihsan, mataki na uku shine sai ka zama mai kyautatawa. Wanda kyautatawa shine ka zamo kana bautar Allah kamar kana ganin Allah a gaba gare ka. Idan kai baka ganin Allah, to za ka yi ibada wato kana mai yaƙinan cewa ka san Allah yana ganin ka, ko da kai baka ganin shi, ka tabbatar yana ganin ka. A wani hadisi a inda mala'ika Jibril ya zo ya annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi tambaya akan menene musulunci, sai annabi ya bayyana mishi shine wato shi musulunci shine ka yarda da Allah shi kaɗai cancanta abota mishi, annabi manzo ne, sannan kuma ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi hajji. Wato ka zama musulmi kenan in ka yarda da rukunan musulunci guda biyar. Kenan rukunan musulunci guda biyar su ne ka yi kalmar shahada, ka yarda Allah shi kaɗai cancanta abota mai, ka yarda annabi manzo ne Allah ya koshi, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi aikin hajji. To wannan su ne rukunan musulunci guda biyar. Sai tambaye shi menene imani, sai ce imani shine wato ka yi imani da Allah da mala'ikun shi da manzannin shi da littattafan shi da kuma ranar ƙarshe, ka yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Rukunan imani guda shidda su kuma ga su annabi sanar ya gaya mishi. A abu na gaba sai tambaye shi menene ihsani, sai ya ce wato shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, idan kai baka ganin shi to kasancewa Allah na ganin ka. To kun ga matakai guda uku ne. To wannan su ne abin da Ibn Kasir ya kawo. Daga nan sai ya ce nau'ukan ibada sun kasu kashi-kashi, kamar musulunci, imani da ihsani. Wa minhu du'a'u, yana daga cikin musulunci abu mai mataki na gaba, ko a ce abun da mai matsayi da kima a cikin musulunci, addu'a. Addu'a babban al'amari ce, ita ma ibada ce. Shi yasa ba za a roƙi kowa ba sai Allah shi kaɗai, ba a roƙon wani Wanda ba Allah ba, domin ibada ce kuma Allah ake yi ma addu'a kenan. To wannan duk wasu nau'uka ne, nau'i nau'i na ibada na musulunci. Sai ce wal khawf, haka tsoro, Allah kaɗai ake jin tsoron shi, ba a tsoron kowa sai Allah shi kaɗai, tsoro na ibada kenan. War raja'u, haka fata da kwaɗayi na samun wani rahama ko gafara, to ga Allah ake yin shi. Kai fatan samun rahama da gafara a wajen Allah, kai kwaɗayin duk abin da kake buƙata a wajen Allah. To fata ga Allah ake fatan samun ci gaba a rayuwa ko cin nasara ko duk wani abu da kake buƙata a rayuwa, sai kai fatan shi, ka yi wato neman shi a wajen Allah. Wa tawakkul, dogaro ga Allah kaɗai ake dogara, ba a dogara ga wani Allah, domin Allah shi kaɗai ne yake iya komai, yake da komai. Sai ka dogara gare shi domin shi zai baka duk abin da kake buƙata, shi zai kare ka da duk abin da kake jin tsoro. Warragabatu, kwaɗayi na samun rahama ko gafara, kwaɗayin samun wani abu a rayuwa, kwaɗayin ci gaba, kwaɗayin duk wani abin da zaka kwaɗayin shi, to ka kwaɗaice shi a wajen Allah, domin shi yake da kowa, shi yake da komai, zai iya baka duk abin da wato yayi niyya na abin da kake buƙata a rayuwa. To sai ka kwaɗaici abu ga Allah, kana fatan gafara, fatan rahama, fatan ci gaba a rayuwa. Duk kwaɗayin da kake da shi, ka kwaɗaice shi a wajen Allah, domin shi yake da komai da kowa. Wa rahabatu, idan zaka ji tsoron wata azaba ko cuta ko wani rashin lahiya ko wani bala'i, to zaka ji tsoron shi a wajen Allah. Wato zaka yi ibada ya zamo kana mai tsoron wa'annan wato nau'uka na abubuwan da za su cutar da kai, kamar wato zamo shi a ragabatu, kana bauta ma Allah don kwaɗayin samun rahamar shi da kwaɗayin ni'imar shi da kwaɗayin gafarar shi. Arrahabatu, kana tsoron Allah saboda tsoron azabar shi da kuma tsoron hushin shi da duk wani abu da zai biyo na wato ukuba a wajen Allah ken. To kana kwaɗan rahama Allah, kana tsoron azabar shi. Wal khushu, kankantar da kai, kana kaskantar da kanka da kankantar da kanka ga Allah lokacin da kake ibada, da kuma duk lokacin da kake wato kana mai kushu'i, kana mai mai da al'amarinka ga Allah, kana jin wato kaskantar da kanka zuwa gare shi. Shi ake kaskantar da ke zuwa gare shi, wato musamman wajen ibada. Yanzu lokacin da kake ibada, ka kankantar da kanka, kana tunanin abin da kake na bautar Ubangijinka. Kada ya zan kana ibada hankalinka na wani wuri. Misali ka sallah, kana sallah kana tunanin wani abu, to ka tsaya kana mai khushu'i cikin sallah, kana mai tuna rahamar Ubangijinka da tsoron azabar shi. Wal khashyatu, kana jin tsoro, wato Allah kaɗai ake jin tsoron shi. Tsoro na duk wani abu da ake jin tsoro, to ka ji tsoron Allah, shi zai kare ka da duk wani abu wanda kake jin tsoro. Sannan kuma duk tsoro da ya shafi tsoro na ibada, ga Allah ake yin shi. Tsoro na ɗabi'a, wannan ɗan adam bai da laihi idan ya ji tsoron wani abu da ake jin tsoro wanda zai cuta mishi. Ka ji tsoron kunama, ka ji tsoron maciji, ka ji tsoron wani abu na cuta, wannan a ɗabi'a baka da laihi, Allah halitta ka akan tsoron wani abu mai cuta. Amma tsoro na ibada, tsoron wani wato kai talautar da kai ko shahi ka rashin lahiya ko maka wani abu, to wannan ba za ka ji tsoron kowa ba sai Allah shi kaɗai, domin shi ke da ikon komai, ke da ikon kowa. Wal inabatu, koma zuwa ga Allah, ka zan mai komawa ga Allah duk lokacin da ka tashi, ko da ka yi kuskure, ka yi laihi, ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Ka san ibada ka ko da yaushe kana mai ƙoƙarin dawowa ka kaskanta zuwa wajen Ubangijinka, kana dawowa ga mahaliccinka. Shi ya sama masu tuba ake kiransu da tawwabuna, ko masu yawan ibada, masu koma ga Allah ana kiransu awwabuna, masu yawan ibada da koma zuwa ga ubangijinsu. Wal isti'anatu, neman taimako, ga Allah kaɗai ake neman taimako. Duk abin da kake buƙata ka samu, ka nemi taimakon shi a wajen Allah. Duk abin da zaka nema ga Allah, to sai ka nemi taimako a wajen Allah ya taimake ka akan duk wani al'amari da kake buƙata. Wal isti'azatu, neman tsari, ga Allah kaɗai ake neman tsari, a nemi kariya a wajen shi. Kana jin tsoron wani abu na cuta, to ka nemi tsari a wajen Allah, tsare ka daga gare shi. Wal istighasatu, haka ma neman agaji, neman tallafi, neman ɗauki, ga Allah kaɗai ake neman agaji a rayuwa. Da duk wani abu da kake buƙata, ka nemi agajin shi a wajen Allah, shi yake da iko ya maka. Wazzabahu, ana yanka domin Allah shi kaɗai, ba a yanka domin wani Allah. Idan za a yanke ko menene, to a yi shi domin Allah, domin ibada ce. Wannan zaru, haka bakance, kai alƙawalin za ka yi wani abu na ibada, to lalle ka yi ma Allah wannan bakance cewa idan Allah ba kaza za ka yi ibada kaza, to Allah kaɗai ake yi ma wannan. Sai mu tarba.